To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran tare da ni Zara Musa. Shalkwatan tsaro ta ƙasa ta ƙaryata rahotanni da ke cewa an samu wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda mai suna Fethullah FETO a Najeriya. Daraktan hulɗa da jama'a na Rundunar Tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, shi ya bayyana hakan a ranar Alhamis, inda ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci wadda ke da ikon yanke shawara kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci. Wannan martanin ya biyo bayan jawabin da gwamnatin Turkiyya ta yi, inda ta zargi cewa mambobin ƙungiyar da take kira FETO na aiki a Najeriya ta hanyar kafa cibiyoyin ilimi da lafiya. Sai dai a martaninsa, Janar Kangye ya ce babu wani sahihin bayani daga hukumomin tsaro na Najeriya da ke tabbatar da wannan zargi, yana mai cewa kowa na da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, amma hakan ba yana nufin hakan gaskiya ba ne. A nan ma sojojin Operation Safe Haven da ke aiki a Filato sun ƙi karɓar cin hancin Naira miliyan 13 da wasu mutum biyu da ake zargi da ta'addanci suka yi ƙoƙarin ba su domin su gudu. Daraktan yaɗa labaran tsaron ƙasa, Manjo Janar Marcus Kangye ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a Abuja, inda ya bayyana nasarorin da dakarun suka samu daga ranar 9 zuwa 16 ga watan Yulin 2025. A cewarsa, sojojin sun samu kiran gaggawa game da harin 'yan ta'adda a hanyar Jos zuwa Sanga a ƙaramar hukumar Sanga, inda suka ci karo da mutanen cikin mota. Bayan an tsare su, sai suka yi ƙoƙarin ba sojojin cin hanci, amma sojojin suka ƙi karɓa tare da cafke su. Sojojin sun kama mutum biyu, sun ƙwace bindigu da alburusai da motar da kuma kuɗin da ya kai naira miliyan 13,742. Yanzu haka ana ci gaba da bincike yayin da duk kayan da aka ƙwace ke hannun dakarun. Akalla manyan jami'an 'yan sanda 151 da aka zaɓo daga hukumomi daban-daban a faɗin ƙasar nan a halin yanzu ke fuskantar wani kwamitin ladabtarwa da babban jami'in 'yan sanda ya kafa bisa zargin rashin ɗa'ar ma'aikata. Wato an gano cewa kwamitin ɗa'ar na rundunar za ta binciki jami'an 'yan sanda masu muƙamin ASP da sama da haka akan shari'o'in da ke da iyaka kan cin zarafin sana'a da kuma rashin ɗa'a. Rahotanni sun ruwaito cewa kwamitin ya fara zamansa a ranar Litinin 14 ga watan Yuli. Ana sa ran bayan kwanaki 10 ya kammala bincikensa tare da aika shawarwarin nasa ga hukumar 'yan sanda, wanda zai ladabtar da jami'an da ke da laifi. Binciken ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe daban-daban da wasu mutane daban-daban da suka haɗa da lauyoyi da ƙungiyoyin farar hula suka kai wa Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun bisa zargin cin zarafin da karɓar kuɗi da sauransu. Da yake tsokaci kan binciken da ake yi a Abuja, kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ba za ta amince da duk wani nau'i na rashin ɗa'a daga jami'an ba. To ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Latin Amurka ta ce ba za ta amince da barazanar da Donald Trump ya yi na yi mata ƙarin haraji da kashin 50 ba a cikin ɗari. Shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva ya bayyana matakin shugaban Amurka Donald Trump na ƙarawa ƙasarsa haraji na kashi 50 a matsayin bita da ƙulli da shiga shara ba shanu a game da lamuranta na cikin gida. Shugaba Lula ya kuma yi gargaɗi ga wasu 'yan siyasan Brazil da ya bayyana a matsayin maciya amanar ƙasa saboda goyon bayan da suka nuna ga wannan barazana ta Trump ta ƙara haraji ga ƙasar da ke zama mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Latin America. A ranar Alhamis, a cikin wani saƙo da ta aike wa tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro, wanda yanzu haka ke cikin komar kotu kan zargin kitsa juyin mulki, Donald Trump ya buƙaci gwamnatin Lula da ta daina musgunawa ɗan siyasan. To ƙarshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za a iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labaran a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X da ma YouTube da sunan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.